Ya yi ƙoƙari ko bai yi ba? Yarki ta zo ta ce miki tana son ta yi karatu, ke wayewa, dole yarki sai ta yi likita, sai ta zama injiniya, sai ta zama lauya, dole ne wannan. Ta kawo miji, an yi bincike a kansa, an tabbatar da cewa mijin kirki ne. Makaranta yana hana karatu ne? Makaranta na hana karatu ne? Makaranta bai taɓa hana karatu ba. Na je Federal Secretariat, na je zan renew passport ina Federal Secretariat. Ina nan sai na ga wata da kayan NYSC da ke hijabinta da ƙaton ciki, sai da na tsaya da ita na gaishe ta, na ce Allah ya albarka, aure ga aure, ga ciki, ga riba, ga kuma makarantar ta yi. Ba ta yi ba? Ba ta yi ba. Ke kin je kin sadakar da yarki. Ana nan waɗanda su professionals ne a makaranta, mata da maza. Ke maimakon mu yi amfani da irin wannan yarinya yar Zamfara NYSC, ki koya musu a makaranta, waɗannan yan kudu da suke zuwa su yi sha'awar mu, su koyo daga gare mu. Ke ba koyo daga gare ki, ke ce za su baki sha'awa saboda wayan su yana burge ki. Kina magana kin fito da faracina. Ƴaƴanmu muna zaune a gida, ki ga yarinya da farcina, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ɗaya daga cikin inda aljanu suke zama shine faracina. Ki ga yarinya kina zaune a gida, farcen ta zago zago kamar tsohuwar maiya, ba za ki iya mata magana ba, ba za ki iya ba. Wannan shine wayewa? Wannan shine wayewa? Wannan su ne mummunan mata? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai mata mumina ita ce idan ka kalle ta sai ta faranta maka. Lokacin da ta daga ido, namiji ya daga ido ya karanta, ita ne za ta faranta masa. Abu na biyu shine idan kai mata umarni, kana yi mata umarni, za ta yi maka biyayya. Abu na uku shine idan baka nan, za ta tsare dukiyarka, ta tsare kanta, duk abin da ka bata amana za ta tsare, ba za ta iya ci maka amana ba. Mun sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka Isra'i da Mi'raji da shi, mun ga irin azaban da yake gani, yake aka azabta da mata daga al'ummarsa. Ɗaya daga cikin azaban, ya ga wata mata an ɗaure gashinta, gashinta ƙwaƙwalwarta ya tafi, an ɗaure gashinta. Gashinta menene? Saboda tana yawo tsirara, kanta a buɗe. Ƴaƴanki suna da ƙanana, ba ki gaya musu gashi al'aura ba ne. Yarinyar ki ta yi samari ya fi dubu, tana nan, wayewa ne. Ta karɓo kuɗin ta kawo miki ci, ta yi saurayin ta ɗan luwaɗi. A cikin binciken da ake, saboda tsabaragen wayewanmu na wannan zamanin, wayewa ya yi wayewa a wannan zamanin, bincike ma local ne, bincike local ne. Kuma mun ce muna so mu yi 'ya'yanmu tarbiyya su waye. Bincike ya zama local. Idan ku har bincike ya zama local, shi yasa muke afkawa. A zo yarinya, an zo an samu mutum, wai na ga wata, saboda tsabaragen irin tarbiyya namu, tambaya take yi, mijinta tana da yara biyu already, yana shaye-shaye, ya kasa daina shaye-shaye har yanzu, ya kasa daina shaye-shaye har yanzu, me za a yi? A windanta ma yana tsaya cikin gidanta, ba kunya, ya shi shaye-shayen shi. Shine take tambaya, saboda mun zama dabbobi. Tambaya na take yi shine, Malama Juwairiya, ita za ta iya ƙaurace mishi a shimfiɗa saboda zai ji zafi, wataƙila ya daina? Na ce zai kashe ki. Ba hankali ne da shi ba, ya yi shaye-shaye, ba zai danne ta ɗaki kashe banza ba. Ba za ta iya barin auren ba ne saboda tarbiyyar yara. Dan Allah ku ji tsoron Allah, wani tarbiyya ne za a bashi a wannan gidan? Akwai tarbiyya da za a bashi a wannan gidan? Yara sun fara gatawa, yana shan wiwi a ƙofar window. Haka ne, baya sallah, ka tabbatar da baya sallah. Kuma idan an tabbatar da mutum baya sallah, an masa nasiha, ana iya kashe aure saboda rashin sallah. Amma yan koma za a ce, to ki haƙuri, ya za a yi? Wallahi ki haƙuri, tun ba ciki har aka haifa 10. Ki haƙuri, to ya za a yi? Yanayin ne, ya za a yi? Haka muke yi saboda bincike ba a yi bincike ba. Mun zauna sai babatu, tarbiyyar mu ya koma TV, haɗuwar mu ya koma TV. Za ki je a je a miki ɗinki. Wannan yanzu muka je gaban telolin mu, saboda tsabarage rashin tsoron Allah, su ma sai ki ji ana tambayan ki, wai mai hijabi za a ɗinka miki ko mara hijabi? Musulmai a ɗaga ido, ashe akwai suturan biki. Yanzu in kika je, in ke mai hijabi na, akwai bikin da za a kore ki. Ni na ce sun burge ni, masu koran sun burge ni. Da hijabi me ya kai ki dinner? A magana da hijabi ne kika je dinner, bikin yan hijabi ne? Eh, me ya kai ki? Nace sun burge ni, sun mun daɗe. Wallahi ya kamata mu ji tsoron Allah. Duniya, mun zo ƙarshen duniya, abubuwa sun faru. With this little abin da na zauna na gaya mana yau, mun gane halin da muke ciki a cikin society nan. Abubuwa sun gurɓace, abubuwa sun lalace. In gyara, mu gyara, mu tabbatar da cewa rayuwar mu dukkan nan yana cikin cycle ɗin tashin hankali. Yau idan muka duba muka gani, out of the wayewa shine zaki iya magana da duk namijin da kika gani a titi. Ga bala'i da masifa na bestie, masifa na bestie.
Wannan bestie ɗin da bala'i da masifa na bestie duk a sunan wayewa. Da waye wannan? Abokina ne baba. Aboki, okay, kun yi makaranta da shi? Wallahi is my classmate in the university. Yau an yi magana, ana ta magana akan muharramai, an ce Najeriya ba a karatu. Duk inda muka kai, mu 'yan Najeriya ne, mu 'yan Najeriya ne. Inda muke alfahari da shi shine Najeriya. Misali, kun ga abin da ya faru da 'yan Sudan, ba ku gani ba? Najeriya da muke gani lalataccen Najeriya ne, gida ne a wurin muke walwala. Idan kika ɓata Najeriya, na ɓata Najeriya, wannan shine gatan mu. Haka Allah ya ga dama ya sama Najeriya. Da aka je lokacin da za a kai su makaranta Sudan ɗin nan fa, ana kai su ba sai an je an nemi gwamnati ba, za a yi su ne kawai ɗora su a jirgi su tafi. Haka ne ko ba haka ba ne? Wata sai dai ki ji labari, ba na ganin Halima. Allah, Halima tana makaranta a Sudan ai. Haka ne, Halima na makaranta a Sudan. Ana nan, ana nan, sai gashi ana faɗa a Sudan. Me ya faru? Je sai gashi an fara neman 'yan Najeriya, ɗebo yara suna ta ihu. Ashe Najeriya gata ne. Idan Najeriya ta lalace, da ni da ku, ashe mun shiga uku. Mu ji tsoron Allah, mu yi wa ƙasar mu Najeriya. 29, cikin ikon Allah da rahama da ƙudurarsa, za a rantsar da Tinubu. Mu yi addu'a Allah ya sa ya zame mana alkhairi ba sharri ba. Duk shugabannin da aka zaɓan mana, cikin ikon Allah da rahama da ƙudurarsa, Allah ya sa su zame mana alkhairi ba sharri ba. Mu zamanto muna sauke hakkin shugabanni na furucin alkhairi da addu'o'i. Masifan da ya addabe mu kwanakin baya, kun sani, na sani, har sallah an kusa daina shi. Haka ne ko? A jam'i aka daina. An yi corona, masifa, aka daina. Kidnapping, bandit, Boko Haram, an yi shi. Ƴaƴanmu ne, mu muka haife su a cikin mu. Idan ba mu gyara ba, da ni da ku duka muna ciki. Mu je mu yi ta roƙon Allah. Idan kika shiga masifa, na shiga masifa, ki sani cewa ba bokaye ba ne mafita, ba zina ba ne mafita, ba sata ba ne mafita. Duk wannan abubuwa ba waye ba ne, zunubi ne. Kuma idan kin yi haka, kin saba alƙawarin da kika yi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kin saba wannan alƙawarin, kin saba shi. Saboda haka mu riƙe tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu zamanto masu takawa, masu bin Allah da bin sunnar ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mu sani kuma Allah yana cewa: wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihi wa man ya'si Allah wa rasuluhu faqad dalla dalalan mubin. Baya daga mumini namiji ko mumina mace, idan Allah da manzansa suka hukunta al'amari, mu kice ko mu ce muna da wani zabi. Ba mu da zabi. Wanda ya haka ya yi ɓata a bayyane. Allah subhanahu wata'ala, muna roƙonka don girman zatinka, don isanka, don kudura da irada. Ubangijin sammai bakwai, ubangijin ƙasai bakwai. Sallu wa sallim ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وارحم محمد وآل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وبارك على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya ubangijin sammai bakwai, ubangijin ƙasai bakwai, ya Ubangiji wanda ya ƙagi halitta lokacin da babu shi, ya samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, gare ka muke dogaro, gare ka makoma take, gare ka za mu koma. Allah, kai ne Allah, ubangijin mala'iku, ubangijin mutane, ubangijin aljanu, ubangijin dabbobi, ubangijin tsirrai. Ya Allah, kai ne ubangijin da ka cancanci yabo. Ahad samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, kai ne ubangijin al'arshi, ubangijin da ka isa, ubangijin da baka rowa, ubangijin da baka kyashi, ubangijin da baka hasada, ubangijin da baka da buƙata. Ya Allah, mu bayinka ne, mabukata ne a gare ka. Ya Allah, babu da inda za mu je a ba mu sai kai, don kai ne mai shi. Ya Allah, ga mu a gurfane a gabanka. Ahad samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Allah, muna roƙonka, musulmai ƴan uwan wanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wanda ba su da ikon ci da sha, Allah ka hore musu. Masu yaya, Allah ya raya musu. Wanda ba su da yaya, Allah ka ba su. Hatsarka rayuwa, Allah ka raba dukkan musulmai da shi. Ya Allah, ka ɗaukaka addinin musulunci, kaskanta da kafirci. Allah, ka zaunar da mu a gidan dajin auren mu lafiya, ka ba wa mazajen mu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Ƴaƴan mu da ba samu mazajen aure ba, Allah ka ba su mafi alkhairi. Mazajen, Allah ka ba su matayen aure na alkhairi. Ƴaƴan mu da suke neman sana'a, masu sana'a, Allah ka sanya musu albarka a ciki, ka musu albarka. Ya Allah, muna roƙonka, wannan rantsarwa da za a yi ranar 29, ya Allah, ka tabbatar mana da alkhairan da yake ciki, sharkan da yake ciki Allah ka kawar mana da shi. Allah subhanahu wataala, muna tawassuli da wannan zama, ka san bukatun mu na alkhairi. Ƴaƴanmu masu NECO, masu WAEC, ƴaƴanmu wayanda za su shiga jami'a, masu karatun Alkur'ani, masu karatun addini, ya Allah, muna roƙonka musu albarka, ka shirye mana da su. Ƴaƴanmu masu shaye-shaye, masu sace-sace, masu luwaɗi, masu maɗigo, 'Ya'yanmu masu sara suka, 'ya'yanmu da ba sa ji, Allah ka shirya mana da su, ka musu albarka, ka ganar da su. Wanda suke Boko Haram, kidnapping, bandits, ya Allah ka shirye su, ka ganar da su. Ya Allah, mun roƙe ka, kada ka jarabce mu da abin da ba za mu iya ba. Ka mana albarka, ka yi wa 'ya'yanmu albarka, ka yi wa iyayenmu albarka, ka yi wa Najeriya albarka, ka yi wa duniyar musulunci albarka. La man rabbi la ilaha illa anta alayka tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ma sha Allah kana wa ma lam yasha lam yakun, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.